Wala wani abu ya faru, barin gaya muku abin nan har yanzu yana girgiza ni. Yarinya ce ta same ni a ofis ɗina a Kano wata ran, ta ce, "Wallahi malam, dan Allah ka taimaki ci." Akan me? Ta ce ɗan uwana ne ya ɗaga mu ya mu. What? Me kika ce? Ta haife? Ta ce wallahi. Na ɗauki lokaci kafin na tanka mata, amma ta zo ne cikin tsoro. Ko me zan ce? To me zan yi? Ni alkali ne ba alkali ba ne? Tana neman fatawa ne. Amma na ce, to me yasa ya haka? Wai saboda yayi sabon aure ne. Sabon aure, kare na uwarka. Sabon aure? Ok, mata ka tafi wadda tafi. Sai take cewa ba ma wannan ne malam abin ban tsoron ba, ya yi mata haka ne saboda wai ya faranta ma amaryar shi rai. Da ya mata wannan aika-aika, sai ta dafa kai ta ce, "Ne kaiwa haka? Za fa ka gani fa." Tana cin haka, wallahi sai ta faɗi ta mutu. Ta gamu da matsala a zuciya kenan, cardiologically speaking, ta gamu da cardiac arrest, ta kasa jure bala'in. Kenan waye kashe ta? Shi. To abin da yasa har na kasa manci labarin nan, ina tunanin uwa ce fa. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما قل لهما قولا كريما. Chapter 17 verse number 23. Uwa da uba. Nace to abin da za a yi, ina yake? Ta ce ai amaryar ta sai kai ta wani gari, ba zan faɗi garin ba. Bayan uwar ta rasu kwana 2, sai amaryar tashi ta yi masa zagi na fita arziki, ta yi kace-kace. Na ce kaɗan ka gani kenan, wallahi ba ga kuma mutu. Na ce to abin da za a yi, ki kirawo shi, ina so na gan shi. Kuma ta taho da shi. Na kalle shi sama da ƙasa, na ce amma ka taɓe wallahi. Na ce kai ne ka kashe uwarka ko? A to ba gaskiya ba ne? Wala wani abu ya faru, barin gaya muku abin nan har yanzu yana girgiza ni. Yarinya ce ta same ni a ofis ɗina a Kano wata ran, ta ce wallahi malam, dan Allah ka taimaki ci. Akan me? Ta ce ɗan uwana ne ya ɗaga mu ya mu. What? Me kika ce? Ta haife? Ta ce wallahi. Na ɗauki lokaci kafin na tanka mata, amma ta zo ne cikin tsoro. Ko me zan ce? To me zan yi? Ni alkali ne ba alkali ba ne? Tana neman fatawa ne. Amma na ce to me yasa ya haka? Wai saboda yayi sabon aure ne. Sabon aure, kare na uwarka. Sabon aure? Ok, mata ka tafi wadda tafi. Sai take cewa ba ma wannan ne malam abin ban tsoron ba, ya yi mata haka ne saboda wai ya faranta ma amaryar shi rai. Da ya mata wannan aika-aika, sai ta dafa kai ta ce, ne kaiwa haka? Za fa ka gani fa. Tana cin haka, wallahi sai ta faɗi ta mutu. Ta gamu da matsala a zuciya kenan, cardiologically speaking, ta gamu da cardiac arrest, ta kasa jure bala'in. Kenan waye kashe ta? Shi. To abin da yasa har na kasa manci labarin nan, ina tunanin uwa ce fa. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما قل لهما قولا كريما. Chapter 17 verse number 23. Uwa da uba. Nace to abin da za a yi, ina yake? Ta ce ai amaryar ta sai kai ta wani gari, ba zan faɗi garin ba. Bayan uwar ta rasu kwana 2, sai amaryar tashi ta yi masa zagi na fita arziki, ta yi kace-kace. Na ce kaɗan ka gani kenan, wallahi ba ga kuma mutu. Na ce to abin da za a yi, ki kirawo shi, ina so na gan shi. Kuma ta taho da shi. Na kalle shi sama da ƙasa, na ce amma ka taɓe wallahi. Na ce kai ne ka kashe uwarka ko? A to ba gaskiya ba ne?